Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, suna na Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu ne yau za mu sana'ar gyaran waya don masu koyo kashi na 11. A cikin wannan darasi insha Allahu za mu magana akan inda ake sa memory card port. Misali gidan memory card kenan na ƙaramar waya. A satin da ya gabata, wancan satin bai sana'ar gyaran waya don masu koyo darasi na 11 ba saboda matsalolin samu da kayan aiki na. To na ga mutane sun yi complain akan cewa suna so za a yi musu, dan Allah a taimaka a masu darasin. To shi sa da kasancewar za ku kyamarar ta wannan satin ba ta da kyau, wancan kayan aikin na ya dan samu matsala da su. To na so a ce a bayyana gyara mu ci gaba da wannan aikin namu. To amma kuma na ga mutane sun fiye complain saboda inda suke karuwa da aikin. Wannan yasa na ce zan daure a wannan satin da suka muku wanda darasi insha Allah. Saboda haka darasin namu ne za mu magana akan yadda ake sa memory card port, misali gidan memory card kenan. Saboda haka dan Allah ina so ni gudunmawar da za ku bani guda ɗaya, kamar da nake tsaya bata muku lokacin ku muku aikin, dan Allah gudunmawar da ku bani ita ce ku dinga danna mu alamar like. In kun kalli bidiyon naku, dinga danna mu alamar like, domin danna alamar like ɗin ku danna shi ke sa nake jin daɗi kuma bidiyon ya kai inda bana zato. Dan haka da Allah an kalla a dinga danna mu alamar like, shine gudunmawar da nake so a bani a cikin wannan shiri. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na faɗa, darasin namu ne yau da zami zai tashi ne akan wannan wayar Max Phone. Ita wannan wayar Max Phone, misali ba ma ya kan Max Phone kaɗai ba, za mu yi magana ne iya dukkan kowace irin cin mobile. Misali wacce aka ce gidan memory ta baya aiki. Yanzu misali, yanzu wannan wayar ce aka mana memory ta baya aiki, muke so za mu sa mata gidan memory. Kamar da kuke kallo, zan buɗe muku za ku gani. Kun ga yadda ya lalace, gashi nan za ku ga, gashi nan daga nan za ku ga wasu kafin su lalace. To amma mutane da yawa ba su iya sa wannan gidan memory ba. To insha Allah darasin namu ne yau shine abin da zan koyar da ku. Kun ga dai gashi nan za ku ga duk awon memory suka kare. To alamu na cewa shi gidan memory ya lalace. Dukkan masu gyara wani aka masa aka ce canza gidan memory nan, sai ya ce zai canza shi da soldering iron ko da sauran abu, kuma wani ga ina sa reza yana kwakule shi. To gaskiya wannan da mutum da ke ina ka bai so ya zauna ya samu da kansa zaman lafiya ba. Don haka a cikin wannan darasi namu ne Allah yadda shine abin da zan koyar da ku. Da kake buƙata an zaka wannan aiki, farkon abin da kake buƙata an zaka wannan aiki shine zaka mallaki screwdriver. Kamar da kuke gani, wannan ita ce screwdriver. Duk lokacin za mu fara aiki, ita ce abu ta farko da muke fara gabatarwa. To don haka in zaka wannan aiki yana da kyau sai ka mallaki screwdriver. Ba sun ka mallaki screwdriver, me zaka mallaka? Sai ka mallaki fika. Wannan ita ce fika. Kowa da ya san fika a cikin channel namu. Darasa da dama ita amfaninta ita ce ake ɗaukar abubuwa da ita. Ba sun ka mallaki fika, me zaka mallaka? Sai ka mallaki dalma. Dole ne gare ka in zaka wannan aiki sai ka mallaki dalma, saboda ita wajibi ce a cikin wannan aiki da za mu yi. Don haka dole in zaka wannan aiki sai ka sa ta a ciki, saboda ita ce uwar tafiya. Bacin ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Sai ka mallaki kendir. Wannan shine kendir. Kamar da nake gaya muku, shi kendir amfaninsa a cikin aiki namu, muna koyar da aiki ne saboda masu ƙananan ƙarfi, saboda wani mutumin ba shi da workstation. Don haka workstation gaskiya ya tsada, ana samun 25,000 zuwa 30,000. To saboda mu abin da talaka muke koyarwa, shi yasa muke koyar da kendir. Don haka zaka mallaki kendir, shine abokin tafiyar tamu a cikin wannan aiki. Ba sun ka mallaki kendir, me zaka mallaka? Sai ka mallaki soldering paste. Kamar da kuke kallo, wannan shine soldering paste, an yi best kenan. Amfanin wannan mai saboda ina sa gurin baya barin dalma ta haɗe da wata. To shine amfanin sa, saboda ana shafa shi ne saboda yana hana dalma ta haɗe. Bacin ka mallaki soldering paste, me zaka mallaka? Sai ka mallaki filaya. Wannan ita ce filaya. Kowa da ya san filaya a cikin set ɗin screwdriver da muka yi sana'ar gyaran waya don masu koyo darasi na farko. Kun ga na nuna muku ita. To ita gashi tunda muka fara aikin na amfanin ta bai zo ba, sai yau za mu ɗauke ta. Don haka wannan a cikin aikin da za mu yi yana da kyau ka mallaki wannan filaya domin za ta taimaka maka sosai. Don haka za ka mallaki filaya, ita ma abokin aiki ce a cikin wannan shiri da za mu yi na yau. Bacin ka mallaki filaya, me za ka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Kamar da kuke kallo, wannan shine soldering iron. Kowa da yan soldering iron shine uwa uba a cikin jigon aikin. Idan baka mallake shi ba, gaskiya aikin ma ba zai yi ba. Don haka dole shi ma sai ka mallake shi, shine abin da zaka mallaka sannan ka fara aikin. Don haka yanzu wannan su ne kayan aikin da za mu fara aikin da su a taƙaice. Zamu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce wayan mu. Zamu ɗauki wayar mu da na kwance ta saboda kan mu sha wahala zaman kwanciya mu ɓata lokaci. Sai ka buɗe ta kamar haka. Kun ga mun buɗe ta, sai ka zo ka cire speaker ta kamar haka ajiye. Misali ka zo ka cire, kun ga yanzu gashi kayayyakin ta. Sai ka samu ka buɗe injin kamar haka, ka ciro shi. Wannan shine injin ta, sai ka ciro shi kamar haka. Kun gani ko? Yanzu gashi mun ciro injin. Bacin ka ciro injin, Wannan kayayyakin sai ka ajiye su, ka tura su gefe ɗaya. To yanzu gashi sun ba filin namu kenan. To me abin da za mu yi na gaba? Yanzu daga dai injin wayar na ciro, na riƙe shi a hannuna. Farko abin da zaka fara yi shine zaka samu shimfiɗar ta, ka yage ta kamar haka. Idan ka yage ta, sai ka samu jikin batirin, sai ka manne saboda gam ɗinka ya sha iska. Bacin kai haka, to me abin da zaka yi na gaba? Yanzu ga injin waya kuna kallon sa a hannunmu. Wannan shine gidan memory da za mu saka kamar da kuke kallo. Farkon abin da ka fara yi, wannan ita ce dalma ka zaka ɗauko dalma kamar haka. To kun ga kun kula ita, idan kana da safiyar sa shikenan, ko baka da safiyar sa, to sai ka ɗauki shi wannan kendir kenan, sai ka samu wannan ɗin, sai ka saka shi haka a jiki. Kun gani ko? Idan kana da safiyar abin, ba sai ka sha wahala sa dalma ka ba. In kana da safiyar, sai ka sa shi kawai a jiki, sai ka ajiye shi kamar haka. Ko da ke bari mu ɗauki wani abun ɗan sa saboda kan da jin ɓata shi wannan abun shimfiɗar ta kenan. Misali yanzu ga shi na sa shi wannan abu kenan. Hikimar sa shi dan kada na je ɓata min ita wannan shimfiɗar ta nake wannan abun kenan, shi yasa na sa wannan abun. Bacin ka seta shi kamar haka, ku yi haƙuri, afuwan, na manta a cikin kayayyakin ba saka da leta ba. Sai ka ɗauko letar ka, sai ka samu, sai ka kunna kamar haka, kamar da kuke kallo. Kun ga, za ku ga gashi nan shi ta kama kamar da kuke kallo. To sai ka ɗauki ita wayar taka, sai dai kuma gashi aikin namu muna yi, kuma gashi garin namu yau ana iska. Ba sun ka sa shi kamar haka, bana rage kan kendir ɗin saboda ga zai neme su kamar matsala. Sai ka zo sai ka samu, misali zan kunna shi kamar haka. Idan kun kula, za ku ga yanzu wutar ta fi tsayuwa kamar ɗazu. Yanzu ta fi tsayuwa kamar ɗazu. To bacin ka gama sai ta kamar haka, sai ka zo ita jikin wayar taka, sai ka samu wannan shi wannan ɗin, sai ka manna shi kamar haka. Kuna kallo ko? Daidai wajen ƙafa memorin za ka sa flux, sai ka manna shi kamar haka. Sai ka samu sai ka ɗora shi wannan gidan memory naka akan nan kenan. Ku kula, ba a so ita wutar ta dinga lasa jikin injin, kamar yadda nake gaya muku a sauran darsa. Ba a so wutar ta dinga lasa jikin injin, kawai ana so ta gyara iya daidai wajen shi wajen memory kenan. Kada ka dinga yadda tana taɓa jikin injin, ta dinga lasa dai, amma kada ka dinga yadda tana taɓa jikin injin kamar da kuke kallo. Ka ɗora shi akai, amma ba a so ita wutar ta dinga lasa jikin injin, ba a so ta dinga taɓa jikin injin, ka ta dinga lasa dai a jiki. Aƙalla ba ka ba ka bar shekaru minti 10. Yanzu misali za ku iske, kun ga yanzu alamun da cewa shi injin namu ya gama ɗaukar zafi kenan. Za ku ga yana hayaƙi, sai ka sa sai ka cire kamar haka. Kun ga gashi mun cire gidan memorin, gashi nan hanyar in ta kula yawa. To kun ga yanzu ba ma sai mun sha wahalar gyara ba. Daman shi amfanin soldering iron, saboda idan ka cire, idan wata dalma bata kai ba, sai ka sa soldering iron ɗinka ya gyara. To yanzu gashi ma dalma ta bata ɓaci ba. Na ga hanya ɗaya ce kawai bata ji dalma ba, kuna kallo kamar wannan ɗin nan. Yanzu wannan hanya guda ɗaya ita ce bata ji dalma ba, wannan guda ɗayar. Daman shi amfanin sa soldering ɗin, saboda wata hanya idan bata ji dalma, kamar a cikin ka cire, za ga wata hanya ta kwakwabo, kamar wannan ta kwakwabo, za ga dalmar ta ɗan bata je sosai a gurin ba. To don haka yanzu hanyar guda ɗaya ita ce ta ba matsala. Shi dama amfanin soldering iron ɗin kenan. Da kaga taimaka haka, sai ka sa wannan soldering paste, sai ka lakata shi a gurin kamar kun gan shi, gashi na lakata shi, kun gan shi a hannuna ko ɗan kaɗan zaka lakata, sai ka manna shi a gurin. Idan ka manna shi, wannan ita ce dalmar mu, sai ka ciro ta daga nan gurin kamar haka. Bayan ka ciro ta, sai ka ɗauko shi soldering paste ɗin kenan. Ka ɗauko soldering iron ɗinka, sai ka samu sai ka sa a gurin, ka gyara ta kama. Kun ga ita ma gashi ta tashi, ita ma bai ɗaya. Kun gani ko? Gurin da bai ji dalma ba sai ka yi gyara shi. Kun ga misali idan wannan, in ka ga gurin da bai ji dalma ba ka yi gyara shi, amma mu yanzu namu ya riga ji dalma, ba sai mun gyara ba. To kun ga yanzu gashi na gama sai ta wajen memory kenan, dalma ko ina ta hau normal inda ake buƙata. To yanzu me abin da za mu yi na gaba? Sai ka ɗauko gidan memorin ka kamar da kuke kallo. Wannan shine gidan memory, haka yake zuwa a cikin packet ɗinsa. Guda 20 20 ake yanka shi, guda 20 za su baka shi ka ₦1,000. Don haka yana da riba sosai. Kun ga yanzu duk guda ɗaya ni a inda nake sa shi Idan zan tsananta mutum ina sama 300, in kuma zan yi masa mutuncin sama 250. Amma fa aka gaba da wani mugun ma har 500 yana sa shi wallahi. Mafi yawancin masu gyara 500 suke sa shi. Dai da ita riba ba haram bace, amma dai yana da kyau yanzu a dinga wannan aikin a dinga yin sauƙi. To ni dai yanzu akan sa 250 nake sawa. Kaga kuwa an za a ci ka sika naira 50 a ci ka sa mutum ka ci riba 200 da wahala ka da kuma haka kuwa ai kasuwancin yayi. To don haka yanzu wannan ni dai ina sa shi naira 300 ina tsananta, an kuma na sauƙi ina sa 250. Don haka idan za ka yi wannan aiki kenan baka da shi, tun daga lamba ta nan za ka iya kira ni. Mafi mutane da yawa ku daina yawan biyu ta WhatsApp sosai wallahi, saboda ina dan da yan matsala an yi bani ina ne a WhatsApp. Don haka idan mutum yana son magana da ni kawai kira ni, a daina kira na a WhatsApp saboda kawai kira mutum ne kamata ya dinga yi, daina biyu ta WhatsApp. To yanzu dai wannan dai shine dai hakan sa dai muna sai da wannan naira 50 50 ne. Don haka za ka samu ka balle gidan memorin ka guda ɗaya kamar haka. Tunda yanzu ita ga wannan mun riga mun gama cirewa shi za mu sa yanzu, sai ka balle shi kamar haka. Kun ga yanzu wannan shine gidan memorin mu, gashi kuna kallon sa na ciro shi. To za mu je mu aikin yanzu, za mu je mu aikin namu yanzu. Misali wannan shine gidan memorin namu muke so za mu zo mu sa shi. To abin da za ka yi shine za ka ɗauki shi gidan memorin kamar da kuke kallo. Farkon abin da za ka fara sai ka ɗauko soldering paste kenan, an yi best, sai ka ɗauko shi kamar haka, sai ka manna shi a jikin nan gurin. Kun ga na lakata shi a gurin, alamun na cewa gashi nan shi soldering ɗin na sa an yi best ɗin kenan, na manna shi a gurin. To sai ka ɗauki shi gidan memorin, farkon abin da ka fara sai ka buɗe shi kamar haka, sai ka tura shi haka. Kun ga na buɗe shi, kun ga na buɗe shi ko? To ka buɗe shi sai ka samu ka saisaita ƙafafun kamar haka. Kuna kallo ko? Kun ga na saita shi ko? Bacin ka saita sai ka sa hannunka sai ka danne kamar haka, sai ka mai da shi sai ka rufe shi. Ga wasu yan ƙofofi nan kuna kallo, wannan yan ƙofofin nan gurin kuna kallon su, wannan ƙofa da kuke kallo ta nan za ku leƙa ku saita domin ya hau daidai daidai. Kun ga yanzu gashi gidan memorin mu, idan kun kula ta ciki din dai da kasancewa da gurin duhu ne dai, amma dai ya saita yanzu haka. A nan gurin za ka ga yanayin saitosa da yanayin inda ya hau. Za ka saita sosai saboda gudun matsala, saboda gaskiya an ka sa sau ɗaya in bai hau ba ne za ka dinga shan wahala sosai. Don haka sai ka zo yanzu sai ka ɗauki ita abin da za ka yi na gaba, sai ka dawo da dalmarka, ka ɗauko dalmarka haka misali ka dawo da ita, sai ka ɗauki kendar ɗinka sai ka mai da shi, sai ka kunna shi kamar haka. Duk da kasancewa garin namu ana iska, to amma dai zan yi muku bakin ƙoƙari domin na ga na yi muku gyaran inda za ku fuskanta, sai dai ku ɗan yi haƙuri. Don haka zan tara aikin kamar yadda na gaya muku dai, shi abin so ake ka saita shi da jikin wannan ɗin, ka saita shi da jikin shi kendar ɗin. Ba a so ya dinga taɓawa, amma ya dinga lasa jikin injin, amma ba a so ya dinga taɓawa saboda ba a so ya dinga yin baki haka zaka baki mutane inji ku zo kuna rigima. Don haka sai ka bi shi a hankali. Gashi na ɗan rufe ƙofa ne saboda na ga wannan iska tana ma aikin, shi yasa na rufe ƙofa nake zuwa nake jaraba a haka. Yanzu na rufe ƙofa saboda ita wutar ta tsaya mai aikin kenan inda ake buƙata, shi yasa na rufe ƙofa. Idan kun kula za ku ga yanayin hayaƙi, za ku ga yanayin hayaƙi, alamun cewa shi aikin ya kusan kawai inda ake buƙata kenan. Sai ka dinga kallon ƙafafun memorin daga gefen su, za ga ina narkewa ina kwanciya, ina narkewa ina kwanciya. Misali bacin shi abin ya gama sawuwa, sai ka danne shi kamar haka, sai ka bushe wutar. Kar ka sake shi sai ya samu kamar minti 2 haka a hannunka, sai ka ɗaga shi. Ka kaddara yanzu minti 2 ta yi, sai ka sake shi kamar haka, kamar da kuke kallo. Kaga yanzu za ka ga alamun cewa ya zauna, ya hau ya zauna. To amma idan kun kula wani lokacin za ka ga bacin ka sha ɗin, za ka ga wasu ƙafafun ba sa kwanciya a nan gurin yadda ya kamata. Wasu ƙafafun bacin ka sha ga ba sa kwanciya yadda ya kamata, sai ka kuma musu kare da nisa da sauran ayon. Don haka idan aka ce ba su kwanta ɗin ba, zan koya maka yanzu da ka gyara su. Sai ka riƙe injin kamar haka, wannan sai soldering iron ɗinka, sai ka samu bakin su, ka samu bakin ƙafafun, sai ka daddanne su kamar haka.
Ko da bakin soldering ɗin ya yi ƙura ko kuma ya yi datti, sai ka sa sandpaper kenan kamar da kuke kallo, sai ka sa sandpaper ka goge bakinsa kamar haka. Zama sa sandpaper gogoge. Idan ka goge, in ka bai narke sosai ba, sai ka samu ka kuma lakato shi wannan soldering paste kenan, sai ka lakata shi a gurin kamar haka. Gani ko? Bacin ka lakata shi, sai ka zo ka samu kamar manne bakin nasu kamar haka. Ka bi ko ina ka danne shi, kun ga za ku ga yana hayaki. Gani ko? Wani ma inda kwanta ba, dole sai ka samu dalma ka kakkara mar, ka dan kakkara masa dalma, ka samu soldering iron mai tsini ka kakkara mar dalma, saboda kawo soldering ɗin kala biyu ne, akwai 60 akwai 40. To idan ka ga bai wannan ba, sai ka samu ka ƙara. Kun ga in kun kula yanzu, idan kun kula za ku ga yanzu shi gidan memory namu gashi nan ya hau normal, kowace dalma ta kwanta inda take, kowace an ba ta haƙinta. Kamar in kun kula, wannan kafa ta ƙarshe ba dalma bata karasa zuwa inda muke buƙatar ta ba. Don haka zan ɗauki dalmar in koya muku yadda ake ƙara dalma, saboda wani in ka ce ga inda zai sai je ta aji in ba koya masa ba. Misali yanzu za mu ɗauki ita wannan hanyar ta farko kenan, wacce dalma bata kai ba, sai mu ƙara mata dalma kamar haka. Gani ko? Ka dinga kana goge bakin ƙarfen saboda gudun datti ko kuma abin da zai kawo maka matsala. Sai ka zo sai ka samu, kun ga yanzu na ɗan sa daga gefe, sai ka tura ta sama kamar haka. Ya kamata a ce dai ƙarfen na mai tsini sa to, amma saboda wancan ɗin yana kasuwa, yana gurin aiki na, ban to da shi ba, shi yasa ne muku da mai faɗin. Kun kula za ku ga gashi ne ta kafa ɗin da bata danna ba, ga na danne ta, kun ga ta hau normal ko. To yanzu gidan memory mu ya kammala. Ita za mu kunna, za mu haɗa waya yanzu, za mu kunna mu gwada mu gani. Wannan da cewa suka jiyo gaban ta haka da ke ko yan koyo ne mafi yawanci. Wani lokacin da ke kun gani yanzu na aikin da kwarewa, wani mutum in yi aikin za ka ganin gun duk injin ya yi baki. Don haka sai ka sa fetur da brush ka wanke shi saboda gudun madanai kashi tauri. Kuma ina gaya muku, ina sake maimaita muku, idan ana gasa inji ba a so ta dinga taba jikin injin, ana so ta dinga lasassa ne, ba a so ta dinga taba, ta dinga lasa injin je kaɗan kaɗan. Sai ka sa shi fada kamar haka ka danne. To da yake yana da memory a jikin wayar, za mu cira yanzu, za mu gwaji mu gani ko Allah ya sa aikin namu yayi, ba sai mun sha wahala sake wannan ba. Saboda haka zan ɗauki memory nasa, zan gwada shi yanzu akan gurin mu gani. Yanzu misali mun gama aikin mu, za mu sa batir mai gwaji kamar da kuke kallo. Ga memory mun sa, za mu sa batir yanzu mai gwaji. Sai mu sa batirin kamar haka. Bacin mun sa shi, za mu kunna wayar tamu. Yanzu ga wayar tamu tana searching kamar da kuke kallo. Bacin ta yi searching, sai mu jira ta. To gashi ta sa mana file manager. Yawa, to kun ga gashi SD card ya, kun gani ko? Gashi na memory mai hau. To zan buɗe, zan kawo muku waƙa saboda ku fi yadda da abin nan kenan. Kun ji ko? Kun gani ko? To ga na music, an music ma na baku da saboda ku sha. Ta kun ji fa, shi a rayuwar da aka yi an sa ya bata, to sai ku je ku nemo shi. To gashi dai na jarraba muku kun gani. To don haka wannan shine hanyoyin da zaka bi ka sa memory point, memory port kenan a cikin ita waya ce na mobile. Za ku ga a cikin aikin na ce ana buƙatar flyer, to amma har na ƙare shi aikin ban sa flyer a ciki ba. Aikin nata ne bai zo ba. Wani shi injin Dole ma sai an ɗaga screen ake sa gidan memory. To na ɗauka shi ma ɗan zami ake da plier, shi sa na ce a buƙace ta. Don haka duk lokacin da aka yi aikin da memory port, dole sai ka mallaki ita plier, saboda akwai lokacin da ya ka buƙace ta wajen riƙe injin. Saboda akwai yanzu kun ga yanzu wannan, saboda ina da tsayi yasa komai da hannu muka riƙe har muka gama aikin ba mai aiki da plier ba. To akwai wanda zaka ga guntun guri ne, dole sai ka sa plier, wani ma ka cire screen sannan aikin zai yiwu. Shi wannan hikimar da riƙe ta plier shine zaka riƙe injin kamar haka, sannan sai ka ga sahi gidan memory ka cire. To yasa ga a cikin bidiyon namu na yi magana plier, to amma kuma ita aikin ta bai zo ba. Don haka dai dole in zaka aiki da wani gidan memory, dole sai ka wannan buƙaci ita wannan plier. Saboda haka ba fa iya wannan gidan memory kaɗai za ku koya muku sa ba, duk da kasancewar da aikin duk iri ɗaya ne, to amma akwai wanda suna da hatsari, dole idan za mu yi aikin sai an nemo irin su za a jarraba muku. Saboda haka yanzu dai mun koyi da ake sa irin su Max Phone da su Airtel da sauransu, da duk waya mai sikirin a sama haka ake sa mata memory card port. Saboda haka za mu samu memory ita ma mai sikirin a saman ta, wanda za a ce daga bayansa dole sai ka ɗaga sikirin sannan za ka yi aikin. Da haka za mu samu irin ta, za mu jarraba muku a jiki. To wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan sati insha Allah. Don haka da Allah idan bako ne kai a cikin channel namu, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za su da abin na ɗora ya sami sa zuwa gare ka. In kuma kana son channel din, da Allah haka bidiyon, dan Allah ka danna mu alamar like, domin shi wannan danna alamar like din yana sa bidiyon namu yana garawa ya je ma inda ba ma zato. Don haka dan Allah gudunmuwar da aka ba mu guda ɗaya bacin addu'a ita ce ka danna mana alamar like, shine abin da zaka saka mana a cikin wannan bidiyo. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan Lahadi kenan na koyon sana'ar gyaran waya, sana'ar gyaran waya don masu koyo. Wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan rana ta Lahadi kenan. Don haka idan kai bako ne a cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, za ka ga daga gefen ka playlist ya fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya. Ka taɓa wannan playlist ɗin, dukkan darussan mu tun daga darasi na farko har zuwa wanda ka kalla na yanzu komai yana ciki. Sannan idan kana so kasance da mu ko da yaushe, wannan darasi muna fitar da shi duk ranar Lahadi daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Idan Allah ya sa kana so ka kasance daga ciki, kana so koyi wannan kasuwanci, za ka ga hoto na fito daga tsakiya da gilas a fuskata, kawai ka taɓa wannan hoton. In ka taɓa shi sai ka taɓa alamar subscribe. Idan kana cikin channel ɗin ko ba ka taɓa hoton ba ma, kawai za ka iya rabuwa da shi tunda kana ciki. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakub.